Falo ta zauna tana kallon Rabi har ta shige ɗakin mijinta. Washe gari da asuba Modibo ya fito zai wuce masjid, ya ganta a takure kan kujera. Tana ganin yayo inda take, ta yi saurin kulle idanunta a bacci take yi. "Yidi, Yidi," ya faɗa da ɗan ƙarfi. Ganin bata motsa ba ya buga kujerar kaɗan. Buɗe idanunta ta a hankali kafin ta tashi zaune tana kallon sa. Yana kallon idanunta ya sa ta ci kuka ga rashin bacci. "Tashi, tashi ki sallah," ya faɗa don jin za a tada sallah. Tana zaune akan kafet bayan ta idar da sallah ya shigo. A kujera ya zauna yana alamar dai jiran ta yake. Already ta idar. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau. What happened? Me ya hana ki kwana a ɗaki? Kukan me kike yi?" Girgiza masa kai sai ba tare da ta ce komai ba. "Bude baki zaki ki min magana," ya fada idanunsa a kanta. Dago da idanun da ta yi ta kalle shi, muryan tana dan cracking, ta ce, "Ba zan bi ku ba, ba zan iya zuwa ba, zan koma gida, and after some days zan koma karatu na a Ingila, but this time around I don't need anyone support, I don't want anyone support or help." Idanu ya kafe ta da shi. She just changed her decision all of this sudden. To me ya faru? Numfashi ya ja da ƙarfi yana saukewa a hankali kafin ya ce, "Kuɗinki suna nan, I haven't started anything yet, so you can use it." "Allah ya sa haka ne mafi alkhairi." "Da amin," ta amsa. Daga haka shi kuma ya wuce bedroom. Da safe daga Modibo har Rabi babu wanda ya ganta. Modibo ya tunanin tana ɗaki ta Modibo ya tunanin ɗaki ta koma, amma Rabi ta san ba mamaki ta tafi dan ta shiga ta gyara ɗakin ba kowa. Bayan sun yi break ya kalle ta ya ce, "Time is going on, tashi, tashi yarinyar nan." Ta baki dai tana gyara dining ɗin ta ce, "Ai ta tafi dan bata cikin ɗaki, na ɗauka ai kun yi magana da na jiku ɗazu da asuba." "Ta tafi," ya faɗa yana kallon Rabi. Bata ƙara da cewa da komai ba ta wuce ciki. Da yammacin jirgin su zai ɗaga. Nur da anti ƙarya ka bari a gidan. Anti dai jiki sai lalacewa yake yi, ga wata uwar ramewa da take da shi kamar mai AIDS. Bayan sun gama shiga jirgi, kafin ya tashi Abba yake sanar da shi zuwan Yidi, kuma direba ya kai ta gida. Cikin takaici hali irin na Modibbo, irin na Yidi, Modibbo ya ce, "Bata jira na bata komai ba, kuɗinta na kuɗinta da komai nata. Yarinyar nan ban san me yake damunta ba wallahi." Murmushi kawai Abba ya. Ita dai Rabi na seat ɗin bayan su tare da yarta da ɗanta. Some months later, hall ɗin ya cika da jama'a, kowa ya gani, kowa ka gani cikin walwala da annuri. Yan mata da samari sai kiɗa ke tashi ta ko ina. Kana gani ka san biki ake, duba da yanayin wajen da mutanen da suke wajen. MC ce ta sanar da shigowar amarya da ango, kowa ya zazzauna. Amarya Rukayya ta yi kyau sosai cikin shiga ta alfarma, ita da angonta. Tafiya suke kamar suna tausayin ƙasa. Everything is just a stage. Shigowar su kenan wajen event din. Just 2 days da dawowarta daga London, bai kamata a ce bata yi attending bikin Rukayya ba. Ta yi kyau na musamman cikin purple dress kalar ankon dinner, amma ita ba ta material din is different, kawai color din ne iri ɗaya. Gown ce mai kyau da tsari a jikinta, babu ko dogon makeup haka akan clear skin ɗinta. Ta ƙara kyau, sai dai har yanzu ramar ta na nan. Kullum motar ta tai tana gyara heels ɗin da ke kafarta, sannan ta nufi cikin hall ɗin. Amarya da anguwa har sun zauna, MC ta ci gaba da nishaɗantar da mahalarta taron. Inda aka tara da zaman bakinta ta nufa ta zauna daga can baya, babu wanda ta sani banda Aisha, kuma bata ganta ba har ta hakura ta daina baza ido ta yi focusing akan wayarta da ke hannunta. Kusan ta timi da tana abu ɗaya, dagowa ta tana kallon directing din amarya da ango, sun yi kyau sosai. Tashi ta nufe su. Rukayya na hango da ta washe baki dan bata yi tsammanin za ta zo ba. Dan hugging din juna suka yi, sannan ta gaisa da angon. Pics aka yi kafin ta ce, "Ina Aisha?" "Aisha tana Dubai, ta ce ba za ta zo ba. Yau za a buƙaci babbar ƙawar amarya ta zo ta yi speech, ta zo ta yi speak. Mun yi da Aisha za ta zo tun kafin bikin, kuma kin ga abin da ya faru. Please ki mun." Bude ido yi ta alamar shock ta ci kaɗan. "Please," Rukayya ta faɗa tana riƙe hannunta. Okay, bari na koma na zauna. Thanks." Wajen zamanta ta koma da yana tana yan kalle kalle. Bayan few minutes ta ji an kira babban abokin ango. They made his own speech, very nice. Abin ya burge ta, ita kuwa ko shiryawa ba ta yi ba. Bayan an yi wasu 'yan surutai aka buƙaci fitowar babbar ƙawar amarya. Kasancewar duk yawancin sun san Aisha ce kuma ba ta ƙasar ya saka ba su wani ba da attention sosai ba, sai tsiraru waɗanda ba su sani ba. Ba ta feelings any nervous, kai tsaye ta fita, walking majestically zuwa gaban mutanen da akalla sun fi 200. Karɓar loudspeaker ta tana rangwaɗa musu sallama, wanda ya dawo da hankulan su kanta. He decided not to come in duk yadda Rabi'a take tilasta masa, dan bai ga abin da shigoyi ta shigo yi ba, amma ta haɗe ai kowace da mijinta take zuwa. Hakan nan ya shigo, kuma tun da ya shigo dan da wayar sa yake, sai yanzu da ya dago jin muryar, dan he Never expected rabon sama da ita an kai wata 5. Kafe ta da idanu. Yidi ko gyaran murya ta fara faɗin, "First of all, let me thank each and every one of you for coming here. My name is Ummu Aimana, the bride's friend. Nice to meet you all." Yan matan da ke wajen suka amsa da "Nice to." Murmushi ta tana lumshe idonta kaɗan kafin ta ci gaba da speak, ta ci gaba da faɗin, "I speak is a quite deep." Sai kuma ta juya ga amarya da ango tana faɗin, This is a day you will always remember, the greatest in anyone's life. You all start of the day just to two people in love and end it as a husband and wife. It is a brand new beginning, the start of a journey with a moment to cherish and treasure. And although there will be time when you both disagree, this will surely be outed by pleasure. You all have had many words of advice in the past, where the secret of marriage when spoken, but you know the answer lies hiding inside, where the bond of true love never lies unbroken. So live happily forever as a friend and lovers. It is a dawn of a new life for you as you sit there together with love in your eyes. From the moment you whisper "I do," and with the hope all your hopes and dreams come be real. May success find its way to your heart. Tomorrow can bring you the greatest of joy, but today is the day that it's the day it all started. Happy marriage life, Rukayya. Ta ƙarashe maganar tana sakar musu wani murmushi. Tafi wajen ya ɗauka. Can she get the best speech ever? Ga wajen yayi tsit. Daga can baya wani ya tashi yana gyara babbar rigarsa ɗinkin zamani, ya fara wani sabon tafi yana tahowa zuwa inda take, ya ce, "Impressive." Kiɗa aka saki mai daɗi, waje ya zama wajen zama za ta koma, amma saurayin ya sha gabanta yana faɗin, yana murmushi ya ce, "You deserve this." Kuɗi ya fito da su yan 500 500 sababbi, ya cire su daga bundle ɗinsu ya watsa mata. Wasu bundle ɗin ya kuma watsa mata, sai ɗaya ya watsa mata bundle ɗin, bundle biyar. Wajen ya ɗau ihu ana shewa don yayi impressing ɗin jama'a sosai. Duk abin da ake yi akan idon Rabi da mijinta. Hanya ya bata ta wuce tana sunkuyar da kanta sosai. Dinner ɗin yake ba da ma'ana. Samidi bata san da wanzuwar su Rabi a wajen ba. Bacci take ji don 10 ta daɗe da wucewa. Tashi ta nufi wajen Rukayya wadda ke ta raɗa wa angon ta magana. Cikin jin daɗi Rukayya ta ce, "Wallahi di ban san me zan ce ba. Kin ga kuwa da speech ɗinki ya ba da ma'ana, kin cancanci kyauta. Duk da Dawud ya yi miki liƙi, ni ma tawa kyautar na nan zuwa," cewar angon Rukayya yana murmushi. Murmushi kawai Didi tana riƙon hannun Rukayya ta ce, "Zan tafi, amma gobe kafin a kai ki zan zo insha Allah." "To, na gode sosai," Rukayya ta faɗa tana murmushi. Didi bata ƙara ko minti ɗaya ba ta fice. Modibo na ganin fitar ta yabi bayan ta, haka ma mutumin da ya same ta ɗazu yi mata liƙi. Tabbas ta ji ana bin ta a baya, amma ta ɗauka kawai wucewa za a yi, but sounds ɗin sai ya ƙara biyo ta yake yi. Juyawa ta kasancewar wajen kamar ranar suka haɗa idanu. Buɗe ido ta yi ta ce, "Modibo." Hannu ya zuba mata cikin aljihun rigarsa yana kallon ta da kyau ya ce, "Ashe baki manta hanyar Najeriya ba." Murmushi ta kaɗan tana gyara tsayuwar da ta ce, "Ya Rabi, Namsek da kuma Yusuf duk lafiya? And you, ya karatun? And what did you do for a living?" Juya idanunta ta yi tana ɗan murmushi ta ce, "Na koma kamfani kuma sun sake ɗauka ta. Dama ban yi resigning ba, amma bana talla, ina dai kula da harkokin kamfanin ne. Ga new card ɗina can just one week da siyanta. Ga new card ɗina can just one week da siyanta. Ina son dama a sanarwa inna da Modoji well building house. Ina so a sayar wa inna da Modoji na well building house mai kyau, flat a cikin gari if possible, please, kafin na koma, dan sati ɗaya kawai zan yi." Murmushi ya ce, "Okay ma." Dariya ta idan ta san tsokanar ta yake yi. "Mu je daga motar." Kai ta kaɗa masa tana nufar motar ta. 4MATIC ce mai kyau. Buɗe masa ta ce, "Zan bar ta a nan saboda idan ba kowa na samu abin hawa." "Hakan yayi, Allah ya sanya alkhairi. Ki dage da karatu ko?" "Okay," ta amsa masa tana shiga mota. Rufe mata motar yayi tana ɗaga masa hannu, sannan ya juya. Mutumin ɗazu ne ya tare shi yana mika masa hannu. Gaisawa suka yi cikin mutunci. Straight forward ya ce, "Na kamar ka santa. I mean, I can see her the way you two are I can I mean, I can see the way you two are talking." "Yeah, what is it?" cewar Modibo yana kafe shi da ido. "Is she married?" Sai da Modibo ya murmushi mai sauti kafin ya ce, "She is not." "Okay, thanks, but please, can I have her phone number?" "Ni ma ban da ita," Modibo ya faɗa iya gaskiyarsa dan bai da ita. Murmushi yana kallon Modibo ya fara faɗin, "Okay, thanks." Daga haka ya koma hall ɗin dan ya san yadda zai bullo wa lamarin cikin sauƙi. Yarinyar ta tafi da natsuwarsa tun kafin ta gudanar da wannan speech ɗin, dan ya ga isu shigowarta Komai nata cikin tsari take. Speed ɗin da take ya ƙara sashi losing control. Ya san ba zai yi judging a yanzu ba, but he really wants to contact her. Ya daɗe bai ga yarinyar da ta kwanta masa lokaci ɗaya irin ta ba. Modibbo bai koma cikin hall ɗin ba, ya kira Rabi ya ce ta same shi a mota. Ya kai 10 minutes kafin ta fito, sai da suka ɗauki hanya ta ce, "Ashe Idi za ta zo, ni ma ganin ta ne," ya faɗa yana kallon titi. Ta a baki ta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Washe gari da misalin ƙarfe 5 na yamma Idi ta isa gidan su Rukayya. Ya cika sosai, da ƙyar ta iya kutsawa cikin falon. Mahaifiyar Rabi na ganin ta ta gane ta, murmushi ta mata, sannan Idi ta gaishe da ta sanar da isa Rukayya na ɗaki. Ɗakin ta saka yaro ya escorting ɗin Idi. A zaune ta gansu tare da wasu 'yan mata, wasu na sallah, wasu kuma na taya amarya shiri don bayan la'asar za a kai ta, kuma la'asar ɗin ta yi. Tana ganin Yidin ta taso da gudu ta rungume ta cikin jin daɗi ya ce, "Sister." Murmushi Yidi ta tana shafa bayanta. Sakin ta Rukayya ta yi looking at her glowing face ta ce, "Har yanzu dai baki kiba ba, hope dai ba tunani kike yi ba ko?" Kada mata kai kawai Yidi dai tana mai da dubanta ga sauran occupants ɗin ɗakin ta ce, "Sannunku." Amsa mata suka yi, ita ma zama ta gefen gado har amarya ta gama shirinta. Sauran members ɗin ɗakin fita suka yi don tabbatar da cewa sun samu mota. Idi da Rukayya aka bari yayi da fayar ta tai tana riko hannun Idi ta ce, "Seriously, kin rame da yawa." Murmushi sosai Idi tai tana ɗora ɗayan hannun nata akan na Rabi akan na Rukayya ta ce, "Kawai stress ga stress ne, ga school ga aiki." "Okay, Allah ya taimaka. Kin ga Rabi bata zo ba kuma har gida na kai mata kati." "La, ta zo jiya har Modibba ma," Idi ta faɗa tana kallon ta. "Okay, ni wallahi na ɗauka ke da Modibban nan soyayya kuke yi, ko a time inda muna school abu kaɗan ki ce Modibbo, Modibbo." Dariya sosai Idi ta kafin ta ce, "To ba wata soyayya ke ba wata soyayya, ki bari ki ce ita ma Rabi ta ɗauka hakan ne, yanzu ba na shiri da ita." Zaro ido Rukayya ta tana faɗin, "Ke haba kai dai bari, amma ban ga laifinta ba, ai ko na ni ce dole zan yi kishin mijina." Kafin Rukayya ta ce wani abu, sister ɗin mom ɗinta ta shigo tana faɗin, To ku taso." Idi ta rufe mata fuska tana faɗin, "Ke ko kukan nan ba za ki ba, old modern kenan," Rukayya ta faɗa. Duka sister mom ɗinta ta kai mata tana cewa, "Rashin kunyar har a gabana." Dariya suka yi gaba ɗaya. Mahaifinta da mahaifiyarta duk an yi mata faɗa ba faɗan da ya dace, sannan ƙannan mom ɗin ta biyu da ƙanwar mahaifinta, sai sauran 'yan uwa da abokan arziki aka tafi kai ta gidanta. Idi ta so tafiya tare da bakin da suka zo, amma Rukayya ta hana ta. Daga ita sai wata cousin ɗin Rukayya suka tsaya, duk sauran mutanen an watse bayan Magrib. Bayan su Idi sun idar da sallar isha, cousin sister ɗin Rukayya ta kalli Rukayya ta ce, "Sai ƙarfe 10 za su zo ne? Ni fa na gaji da jira." Hararar ta Rukayya ta yi ba tare da ta ce da ita komai ba. "Gobe dai za mu zo cin ragowar kazar amarya ni da su Jalila, sauran ku cinye, saura ku cinye," ta sake faɗa idanunta akan Rukayya. "Tab, ai ko kashi ba zan rage muku ba wallahi, kowace a cikin ku ta jira nata." Idi za ta yi magana suka ji alamar ana taɓa ƙofa. Ango ne ya shigo, ya sha babbar riga ɗinkin zamani, ya yi kyau, sai murmushi yake yi, idanunsa akan matarsa da ta sunkuyar da kai, ya ce, "Ku sauko, suna ƙasa, ko kun yafe siyan bakin?" Da sauri kanwar Rukayya ta ce, "Tab, a'a." Ita dai Idi murmushi ta tana tashi tsaye. Shi ya fara sauka daga stairs sannan suka sauko. He couldn't stop himself from looking at her innocent face. She is the real definition of natural beauty. Amma ba mamaki shuwace, ya faɗa a ransa bayan ya ɗauki idanunsa daga kallonta. Abokan nasu su biyu ne. An yi komai kamar yadda ake siyan baki and the paid 50K, 500K. "Let me drop you ko?" cewar Dawud yana kallonta. "To mu je," kanwar Rukayya ta faɗa tana tashi bakinta a washe. Sallama suka yi musu har wajen mota amaryar da ango suka rako su. Rukayya ta riko hannun Idi ta ce, "Don Allah ki zo kafin ki koma London." "Insha Allah." Hugging ɗinta Rukayya ta tana matuƙar tausaya wa Idi. She can see that she's in pain, wanda har ya kai idanunta ba sa iya zubar da hawaye sai dai zuciyarta. "It's okay. I wish you a happy marriage life, dear." "Thanks," ta faɗa tana ɗaga mata hannu. A baya suka zauna hira suka ɗau hanya, sannan ɗayan abokin angon ya ce, "Ina muka nufa?" "Gidan Ummu zaka kai ni." Ke kuma fa Ummu?" ta faɗa tana kallonta. "Ni ma can." Ba su ƙara cewa komai ba har suka iso gidan su Rukayya. Sai suka sauka suka kai musu godiya. Bayan Idi ta karɓi account details na Rukayya a wajen kanwarta, ta yi wa Umma sallama, sannan ta shiga motar ta wadda already tana gidan nan ɗazu a motar da angon ya tura suka tafi. Hotel ɗin da take ta nufa. Tun zuwanta ko gida bata je ba. The next day ƙarfe 10, ƙarfe 10 saura ta bar hotel ɗin ta ɗauki hanyar gida. Ta yi mamaki matuƙa ganin motar Modibo har ta fito daga cikin motar ta, kallon motar Modibon take yi. Bakinta ɗauke da sallama ta shigo gidan. A zaune kuwa ta gan shi ya tankwashe kafafu yana shan fura. Ɗagowa ya dan bai san mata.
Bai san bata gidan ba. From head to toe yake kallon ta.